أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau cikin yardar Allah ina ɗauke da bayani akan magani wanda yake magance matsala ta ƙarancin maniyyi ko tsinkewan maniyyi. Duk wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabta da wannan matsala, ga wasu fa'idoji ingantattu wacce kowace hanya a ciki idan ka ɗauka ka yi amfani da ita, za ka samu waraka kuma za ka samu biyan buƙata da yardar Allah. Akwai matsaloli da dama waɗanda sukan jawo wannan matsala ta ƙarancin maniyyi. Akwai matsala kamar ta sexual transmitted diseases, cututtukan da ake ɗauka tsakanin saduwa, kamar matsalar sanyi ko HIV ko makamantan waɗannan matsaloli. Sannan akwai matsala ta cutar mafitsara, wacce ita ma wannan matsala tana kawo cikas. Sannan akwai matsalar diabetes, ciwon shuga. Sannan kamar wanda aka yi wa aiki a marainansa ko kuma wanda yake da ƙaba a ciki, shi ma wannan matsala tana iya samunsa. To ala ayyi halin dai, dukkan wata matsala da ta jawo ma, sannan akwai matsala ma ta istimna'i, ita ma wannan matsala tana iya haifar wa mutum ƙarancin maniyyi. To dukkan wata hanya dai a cikin waɗannan da muka lissafa da ma wacce ba mu kawo ba, wacce ta yi silar jawowa wannan matsala ta same ka, to insha Allahu za ka iya amfani da kowace ɗaya daga cikin waɗannan fa'idoji da za mu kawo muku. Kuma insha Allahu za mu kawo fa'idoji guda uku ne, hanyoyi guda uku, wacce kowacce a ciki in ka ɗauka ka yi amfani da ita za ka samu nasara, za ka samu biyan buƙata. Akwai hanya ta farko, shi ne amfani da hulba. A nan abin da ake buƙata shi ne za ka nemo hulba, amma 'ya'yan ake buƙata ba garin ba. Za ka nemo 'ya'yan hulba kamar cikin cokali guda biyu, za ka samo ruwa cikin kofi, ƙaramin kofi na shayi, za ka zuba wannan 'ya'yan hulba a ciki, za ka yi kamar da daddare, za ka rufe shi, za ka bar shi har zuwa safiya. Idan safiya ta yi, za ka tace wannan 'ya'yan hulba ɗin daga cikin ruwan, sannan za ka shanye ruwan da safe kafin ka ci komai. Kullum za ka riƙa yin haka har tsawon kwana 30, wata ɗaya. Za ka riƙa samun 'ya'yan hulba cokali biyu, za ka samo ruwa cikin kofin shayi, za ka zuba a ciki, idan ya kwana za ka shanye da safe kafin ka ci komai tsawon wata guda. Insha Allahu wannan fa'ida in aka yi amfani da ita ana samun biyan buƙata. Sannan hanya ta biyu da za a bi domin magance matsala ta ƙarancin maniyyi shi ne za a nemo ayaba. Za ka nemo ayaba kamar guda biyu, za a yanka ƙanana-ƙanana, za a zuba a blender, za a kawo ruwa kamar rabin kofi sai a haɗa a niƙa. Aka gama za a juye a kofi, sannan a kawo madara ta ruwa kamar Peak haka ko madarar shanu duk za a iya amfani da ita. Za a kawo madarar kamar rabin kofi, za a haɗa da wannan ayabar da aka niƙa, za a juya sosai sannan a sha. Shi ma wannan ana shansa da safe ne kafin a ci komai, amma shi wannan ana yin sa tsawon sati 2 ne. Yawwa, tsawon sati 2 ake amfani da wannan fa'ida. Sannan hanya ta uku da za a bi shi ne za a nemo 'ya'yan kabewa ko kuma in ce ƙwallon kabewa. Yawwa, za a nemo su, za a wanke, sannan a shanya su a inuwa, ba a shanyawa a rana. Za ka shanya su a inuwa har sai sun bushe sosai. Sannan sai a niƙa su ko a dake shi sosai sai ya yi laushi. Bayan an daka ɗin ma a sa rariya a tankaɗe ya yi laushi sosai. Yawwa, za a riƙa zuba rabin cokali a cikin madara ta ruwa ko a riƙa zubawa a cikin zuma. Yawwa, za a riƙa zubawa a cikin madara ta ruwa ko a zuma ana sha. Wannan kuma ana shansa sau biyu a rana ne, shi ma tsawon sati 2. Insha Allahu in dai aka bi wannan hanya ita ma ana samun waraka da yardar Allah. Sannan dukkan waɗannan hanyoyi da muka kawo, dukkan wacce ka ɗauka za ka iya amfani da ita.
Sannan a yayin amfani da duk fa'idar da ka ɗauka, a lokacin da kake amfani da ita za ka jinkirta saduwa da iyali, yawwa, har sai bayan ka gama amfani da maganin. In ka ɗau na wata ɗaya ne, to za ka jinkirta saduwa sai bayan wata ɗaya ka gama shan maganin. Idan kuma wanda muka kawo ne waɗanda za ka yi sati biyu biyu shi ma, in shi ka ɗauka shi ma sai bayan wannan sati biyun sannan za ka ci gaba da mu'amala tsakaninka da iyali. Waɗannan su ne hanyoyin da za mu iya kawo muku a cikin wannan bayani namu na yau, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Idan wannan fa'idoji da muka kawo ka ƙaru da su ko ka amfana ko ka ji daɗi, kar ka manta ka yi mana like, ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan ku yi share zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Sannan duk mai tambaya ko neman ƙarin bayani ko shawara ko ba mu shawara zai iya tuntuɓar mu ta nambar waya ko ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.